Jiya gwamnatin jihar Katsina ta ƙaddamar da ciyar da abinci a mazaɓu 361 a jihar Katsina. A cikin wata 30, kwana 30 da za a yi a wannan wata mai tsarki mai kama. A kowace rana gwamnatin jihar Katsina za ta ciyar da mutum 72,200, wanda za a ciyar da mutum 2,166,000 ga al'ummar jihar Katsina. Shekaran jiya mun kaddamar da a fara saida hatsi, masara da dawa da gero wanda gwamnatin jihar Katsina ta saya na wajen miliyan 7,000. Kuma a saida shi ga al'umma a kan naira 20,000 a kan kowane buhu. Domin a karya farashi, mutane su samu sauƙi a cikin wata mai alfarma. Sannan gwamnatin jihar Katsina ta aika masana sun zagaye ƙananan hukumominmu 34, sun gano mamu tsofaffi, gajiyayyu da marasa galihu, maza da mata da masu nakasa ta musamman wajen 33,000, wanda za mu ba su buhun shinkafa mai kilo 25 tare da kuɗin cefane kyauta a wannan wata mai albarka mai kama. Bayan ayyuka na alheri da zaɓaɓɓu da masu makamai da sauran al'umma masu hannu da shuni suke gabatarwa ga al'umma, muna roƙon Allah ya sa wannan al'amarin ya kawo mana wadata da zama lafiya da kuma walwalar arziki a jihar mu. Muna kuma roƙon al'umma da ku taya mu da addu'a duk sadda za a yi buɗe baki, tun da Allah ya ba mu wata mai albarka, kamar yadda shugaban ƙaramar hukumar ku ya faɗa, wata 4 ba a samu wata matsala ba. Muna son yadda aka yi wata 4 a Kafur, Allah ya sa a yi haka a Faskari, a yi haka a Jibiya, a yi haka a Ɗan Musa, a yi haka a Batsari da Kankara da Sabuwa da Ɗandume. Jama'a, duk sadda za mu yi buɗe baki, mu roƙi Allah ya kawo mana zaman lafiya, mai tawassali da azumin da muka yi. Allah yana karɓar addu'ar wanda zai yi buɗe baki a lokacin da yake yin buɗe baki.